Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 9 cikin watan Yuli shekarar 2023. Hikimar Allah, hikimar Allah, inda aka ba mu karatu na daga Korintiya Sura 1 aya 18 zuwa 31. Korintiya Sura 1 aya 18 zuwa 31. Gama wa'azin giciye wauta ce ga waɗanda suke hallaka, amma a gare mu da aka cece mu ikon Allah ne. Gama a rubuce yake cewa, zan rushe hikimar masu hikima, in kawar da fahimtar masu hankali. Ina masu hikima suke, ina marubucin, ina mai jayayyar duniyan nan? Ashe Allah bai sa hikimar duniyan nan ta zama wauta ba? Domin bayan da cewa cikin hikimar Allah duniya ta wurin hikima ba ta san Allah ba, ya gamshi Allah ta wurin wautar wa'azi ya ceci masu ba da gaskiya. Gama Yahudawa suna neman alama, Heleniyawa kuma suna neman hikima, amma muna wa'azin Almasihu giciyayye, abin tuntuɓe ga Yahudawa, wauta kuma ga Heleniyawa. Amma zuwa ga waɗanda aka kira, Yahudawa da al'ummai, Almasihu ikon Allah da hikimar Allah, domin wauta ta Allah ta fi mutane hikima, kuma raunin Allah ya fi mutane ƙarfi. Gama kuna ganin kiranku, ‘yan uwa, cewa ba masu hikima da yawa na halin mutuntaka ba ne, ba masu girma ko masu daraja ne aka kira ba, amma Allah ya zaɓi abubuwan wauta na duniya don ya kunyata masu hikima. Allah kuwa ya zaɓi abubuwa marasa ƙarfi na duniya domin ya kunyatar da abubuwa masu girma. Al'amura marasa tushe na duniya da abubuwan da aka raina Allah ya zaɓa, i, da abubuwa da ba su ba, ya kawar da abubuwa da suke a banza. Kada wani ɗan adam ya yi fahariya a gabansa, amma daga gare shi kuke cikin Almasihu Yesu, wanda Allah ya ba mu shi ya zama hikima da adalci da tsarkakewa da fansa. Cewa kamar yadda yake a rubuce, cewa duk wanda yana ɗaukaka kansa, bari shi yi ɗaukakan ga Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haɗa cewa na daga Korintiya ta fari Sura 1 aya 25. Korintiya ta fari Sura 1 aya 25. Domin wauta ta Allah ta fi mutane hikima, kuma raunin Allah ya fi mutane ƙarfi. Korintiya ta fari Sura 1 aya 25. Korintiya ta fari Sura 1 aya 25. Domin wauta ta Allah ta fi mutane hikima, kuma raunin Allah ya fi mutane ƙarfi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Hikimar Allah. Hikimar Allah. Kaunataccen Ubangiji, Ubangijinmu Yesu Kristi iko ne kuma shi hikima ne na Allah, kamar da muka gani a karatunmu na yau, musamman idan muka dubi Korintiya ta fari Sura 1 aya 24, Korintiya ta fari Sura 1 aya 24. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Luka Sura 4 aya 18, Luka Sura 4 aya 18, Ruhun Ubangiji yana bisa na, domin ya shafe ni in yi wa matalauta bishara, ya aike ni in warkar da masu karyayyar zuciya, in yi wa fursunoni wa'azin ceto da farfaɗowa ga makafi, in 'yantar da wanda aka ƙuje. Wannan yana nuna cewa duk wanda ya rungumi bisharar Yesu Kristi yana da hikima. Duk da haka, ba za a iya fahimtar kalmar Allah ta hanyar tunani na ɗan adam ba. Alal misali, Yesu ya yi wa'azi cewa duk wanda zai sami ransa sai ya fara rasa, ya rasa ta sabili da shi. Idan muka dubi Markus Sura 8 aya 35, Markus Sura 8 aya 35 ya ce, domin duk wanda yake so ya ceci ransa zai rasa shi, amma duk wanda ya rasa ransa sabili da ni da bishara, shi ne zai cece shi.
Wato, kaunataccen Ubangiji, idan mutum yana son ransa, to lalle zai rasa ran, amma idan ka ƙi ranka domin Ubangiji, to lalle irin waɗannan ne za su mori ransu. Ya kuma bayyana cewa domin mu samu hutawa ga rayukanmu, dole ne mu ɗauki ƙarƙiyarsa a kanmu. Wato, in an ce ƙarƙiya, ƙarƙiya ita ce idan muka ga shanun da ake noma da su guda biyu, wannan katako ko itace da ake rataya ya kama wuyansu su biyu, shine ake kira ƙarƙiya. A Turanci ana ce da shi yoke. Ta yaya ɗaukar ƙarƙiya zai kawo hutawa ga ran mai ɗaukanta? Wato, mun san dai abu ne mai nauyi ga takurawa, amma Ubangiji Yesu ya ce duk wanda yana so ya ɗauki ƙarƙiyarsa ya bi sa. Wannan shine dalilin da ya sa masanan kimiyya da kuma masanan falsafa, idan aka ce falsafa wato philosophy, wayanda suke karanta yanayi-yanayi na kowane irin hali da yawa ke kokuwa don karɓa da kuma gaskanta kalmar Allah. Wato, kaunataccen Ubangiji, kalmar Allah ba abin da za a fahimce ta ba ne cikin jini da nama, a'a, sai da bishewan Ruhu Mai Tsarki. Misali, an kama ni a wani taro da na karɓi Kiristi, wato ni Baba Adeboye da na zama sabon Krista, sai na faɗa cikin wata tarko, wato game da zakka. Sai na fara tambaya, na ce idan 100 bai ishe ni ba, wato ina da 100% bai ma ishe ni ba, sai an ce kuma in cire ya zama 90, yaya zai yi ya ishe ni? Na yi musu akan wannan, amma godiya ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah da cewa a yau na fahimta game da zakka fiye da yadda ake tsammani. Albishir ita ce za mu ga a Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 38, Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 38, yadda Allah ya shafe Yesu Banazare da Ruhu Mai Tsarki da iko, wanda ya zagaya yana aikata nagarta, yana warkar da duk waɗanda Shaiɗan ya zalunta, gama Allah yana tare da shi. Wannan ayar ta shaida cewa Yesu Kiristi ya zagaya yana wa'azi, kuma wa'azinsa ya kawo kowane irin ceto ga waɗanda suke sauraron shi, kuma suka zo gare shi, wato sun karɓe shi. Idan muka dubi Matiyu Sura 21 aya 14, Matiyu Sura 21 aya 14, sai makafi da guragu suka zo wurinsa a haikali, ya kuwa warkar da su. Wato wannan ya tabbatar mana cewa lalle an samu ceto ta waraka da sauransu. Kaunatattu, kun gaskanta bishara? Bishara ita ce bisharar yadda Yesu ya zo duniya domin ya ceci dukan masu zunubi. Idan muka dubi Timotaus ta fari Sura 1 aya 15, Timotaus ta fari Sura 1 aya 15, kalmar nan tabbatacciya ce, ta kuma cancanci a karɓe ta ɗungum, cewa Almasihu Yesu ya shigo duniya ne domin ceton masu zunubi, ni ne kuma babbansu, wato in ji manzo Bulus kenan. Wannan ita ce hikimar Allah da ke ɓoye a cikin bisharar Yesu Almasihu. Ku zo gare shi yau don karɓar hikimarsa, kuma rayuwarku ba za ta kasance iri ɗaya ba. A'a, wato za ku haɓaka a cikin sunan Yesu. Menene bukatanku? Ya yi alkawali cewa idan kuka fara neman mulkinsa da adalcinsa, zai ƙara muku waɗannan abubuwa da kuke buƙata. Idan muka dubi Matiyu Sura 6 aya 33, Matiyu Sura 6 aya 33 ya ce, amma ku fara neman mulkin Allah da adalcinsa, duk waɗannan abubuwa za a ƙara muku su, wato za su zama gyara ne aka ba ku. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar haka, amin. A karɓi hikimar Allah, a ɗauke shi ga kalmarsa, kuma ba zai taɓa ƙyale ku ba. Wato duk wanda ya karɓi Ubangiji Yesu kuma ya rungumi hikimar Allah, to ya ɗauki kalmarsa, yana amfani da shi, yana rayuwa da shi, ya zama salon rayuwarsa, to wannan ba za a taɓa ƙyale shi ba.
Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu wurin addu'a cewa godiya ga Allah da ya ba ku damar samun hikimarsa. Maimaitawar wurin addu'a, godiya ga Allah da ya ba ku damar samun hikimarsa. Bari ya tabbata mana hakan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, mun ci karo da kalma falsafa. Falsafa. Falsafa shine philosophy a turance, philosophy. Philosophy shine a ƙaranci ko hali ko yanayi na duk wani irin abu ko na fannin ilimi, shine falsafa a Hausance. Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara da muke cikin tsawon shekara guda, muna cin gaba da karin magana daga Sura 30 har zuwa 31. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin tsawon shekara guda, muna cin gaba da karin magana Sura 30 har zuwa 31. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
He will quench your thirst.
Duk mai kishi ya zo gurin Ubangiji domin a samu sha, musamman masu neman hikimar Allah, mu zo gare shi. Ba shakka mu zo gurin Yesu, mu zo mu sha daga mabubbugar.